Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 25. Da kallo kawai Maman Sadiq ta bita har ta shige ɗauke da little ɗin. Har ga Allah ranta cike yake fal da fargabar abin da zuciyarta ke ayyana mata a koda yaushe. Tun ganinta da Adnan ɗin, shi kansa Abba da ta bashi labarin zancen ya girgiza shi. Har yau kuma sun kasa daina tattauna maganar a duk sanda take tare da shi. Sai dai sun kasa fahimtar komai akan al'amarin sam. To gashi wanda ma suke da hope ɗin samun wani bakin zare a gare ta, ta ce ba ma sanin sa ba, bata san shi ba ita ma. Duk da ta fahimci Zinira bata iya ƙarya ba, wannan karan ta gagara gaskata ta akan batun rashin sanin Adnan ɗin. Washe gari da ta ci burin sake zaunar da ita akan batun, sai ga Mus'ab wai ya zo ɗaukar ta don za su wuce da sassafe gobe idan Allah ya kai mu wajen Hajiya Iya. A take farin ciki ya bayyana ga Zinira, ta hau shiri. Maman Sadiq kuma suka hau gaisuwa da Hajiya Iya ta wayar Mus'ab ɗin ita ma. Sai da suka gama wayar ne ita miƙe ta shiga haɗa ma Hajiya Iya 'yar tsarabar da ta san za ta ji daɗinta. Don an kai mata. Cikin ƙanƙanin lokaci Zinira ta gama shirin ta tsaf suka wuce bayan sun yi sallama da Abba ta waya, duk da dama jiya mama ta sanar masa fitar su Zinira ɗin, shine ya ɗan yi zargin ko wajen Hajiya Iyan za su je dama, to amma bai yi tunanin tafiyar haka gab ba. Tunda suka iso gida suka haɗu da su Jamal suke ta murnar tafiyar, musamman ma ita da ko jirgin ƙasa ba ta taɓa gani ba. Dan su huɗu kawai za su je, ashe ita, Jamal, Minal, Bahijja. A nan ma ko da ta dawo ba zaman suka yi ba. Fita suka sake yi ita da Mus'ab ta ƙarasa abin da ya rage mata, tun da wancan ne karan farko da za ta ƙetare Niger. Najeriya abinka da maganar kuɗi kuwa, sai gashi a tsakanin fitarsu ta jiya da ta yau ɗin komai ya kammala. Tun da dama ƙasar tamu waƙa sani ne waye san ka ake yi. Suna dawowa sashen Hajiya Iya ta je ta ɗauko abin da za ta buƙata, suka shirya kayan su tsaf, duk da ba wasu abin uban kaya suka ɗauka ba. Gara ita ma ta haɗa ma Hajiya Iya da saƙonta na wajen mama da kuma abin da take ta ɗauko mata. Abin da ta ce ta ɗauko mata. Abun mamaki, yau sai ga Zini ta danya mai tallar giriɗi da gyaɗa a airport za a ƙasar Burtaniya. Babu wani ɓoye-ɓoye, murnarta take nuna a fili, musamman da suka iso airport ɗin. Aiko su Jamal suka tasa ta gaba da tsokana suna dariya ko a jikinta don iya gaskiyarta ta faɗa. Bayan kammala tsarabe-tsaraben airport jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar Burtaniya. Zuciyar Zinira cike tab da tsoro lokacin da jirgin zai tashi, don sai da ta kankame hannun Bahijja da ke kusa da ita. Hanjin cikinta na wulƙitawa tamkar za ta amayo su ta baki. Sai da jirgin ya gama daidaita a gajimare ta buɗe idanunta tana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Tun Zinira na marmarin tafiyar da ɗoki har ta fara ƙosawa, don ba ta da jimirin dogon zama da dama ita. Lokacin da jirgin ya samu kaiwa ga ƙasar, ji ta kamar ta ma fi kowa farin ciki tsabar gajiyar da ta da ƙaguwar son ganin Hajiya Iya. A wannan gaɓar ba ita ce kaɗai ba ƙauya ba, hatta da su Jamal ɗin ƙauyawa suka koma, don shi ne karon su na farkon zuwa ƙasar London. A yayin saukowar tasu Jamal ne gaba, ita a bayansa, sai Bahijja da Minal biye da su, kowane na jaye da trolley ɗinsa ƙarami a hannu. A kallo guda dole ne su burge ka, musamman da suka kasance a ganiyar shekarunsu na ƙuriciya. Minal da ke ƙarshen su ce Allah ya bata iko hango ya Khalifa. Cike da jin daɗi da zumuɗi ta ce, "Guys, ga ya Khalifa can." Kusan duk a tare suka kalli inda ta nuna ɗin. Hakan ya yi daidai da ɗagowar Khalifa ɗin kuwa, shi ma idanunsa suka hango masa su.
A tare suka nufi juna cike da zumuɗi da farin ciki. Jamal ya shige jikinsa, su ma su Bahijja hannu ya miƙa ma Zinira alamar ta zo, ita ma sai ta noƙe kafaɗa tana murmushi. Sosai hakan da ta yi bala'in burge sa, ya saki ƙannensa yana nufowa inda take, fuska ɗauke da murmushi. Gimbiyar mata, ke ta daban ce fa. A bazata kalmar ta zo ma Zinira daga bakin nasa, kamar yadda shi ma ta zo masa a suɓucewar baki. Ta ɗago manyan idanunta cikin nasa tana wani waro su irin alamar dai mamaki. Kansa ya girgiza mata shi ma yana waro nasa idanun, dariyarsa na ƙara faɗaɗa. Babu shiri Zinira ta yi dariya da saka tafin hannunta ta rufe fuskarta don ta ci kunya kuma. Su Jamal da ke musu dariya su ma suka shiga gaishe sa da kulawa, ya amsa musu, har ita Zinira da ta samu ta gaishe sa a ƙarshe. Daga haka suka nufi taxi suka shiga, yana faɗin, "Ku yi haƙuri fa, nan kun san ajiye mota ga talaka sai yayi nishi. Motar gidan yayanmu ya fita wajen aiki da ita." Cikin rashin damuwa da wannan suka shiga dariyar maganarsa, sai ma suka koma tambayarsa Hajiya Iya. A take ya fara ba su labarin tana nan suna zuba tsiya da Anti Fara. Yana ba su labarin rikicin da ake yi a gidan suna kwasar dariya. Sai dai ko sau ɗaya Zinira bata saka baki a hirar tasu ba. Murmushi kawai take yi tana dai sauraron su a kallon hanya. Zuciyarta na yaba kyawun ƙasar Burtaniya da tsarinta, tare da godiya ga Ubangiji da ya bata damar ƙetare ƙasarta zuwa wata ƙasa ba tare da ko a mafarkinta hakan ya taɓa zuwan mata a cikin ranta ba. Sai da suka iso inda ya dace ta kawo numfashi, waje ne da ya samu tsararrun gine-gine da burgewa ga mai kallo. Babu wani hayaniya a wajen, don sai ma ka ɗauka ba gidaje ba ne ba, wata ma'aikatar ce. Su kansu sai bayan shigar su ainihin cikin estate ɗin suka fahimci nan ne fa inda gidan yayan nasu yake kenan. Sun haɗu da mutane ɗaiɗai da ke kai kawo, kamar masu fita da masu shigowa. Duk da kasancewar ginin estate ɗin a dunƙule yake waje ɗaya, idan ka shiga baka da alaƙa da na kowane, abinda kawai zaka nufar hanyar da za ta kai ka ainihin namban naka building ɗin. Abinda kuma zai burge ka a rayuwar wajen, babu ruwan wani da wani, iyakarka da kowa hello, hi idan an gamu. Zinira da ke ta tunani a ranta take ta ayyana, dole ne Turawan nan su dinga ganin mu a banza, don duk wani jin daɗin duniya tamkar an tattare shi ne gare su. Ba su san wani tashin hankalin rayuwar ba su kam sam. A Afirka kashe-kashen nan kawai ya ishi bawa da yunwa. Mu ba ga neman lahirar ba, duniyar da muke so kuma kullum cikin wahal da mu take. Ga mu nan dai babu fasali ko wasu abubuwan burgewa, duk mun fita a hayyacinmu. Nannauyan numfashi ta sauke saboda taɓatan da Bahijja ta yi. "Haba baby, ina kika tafi haka ne?" Dan murmushi Ziniran ta yi da dukar da kanta saboda kallon da Khalifa ya kafe ta da shi. A hankali ta jawo trolley ɗinta ta fito a cikin taxi ɗin tana gyara bag ɗinta. Jamal sarkin tsokana ya ce, "Ashe ni ƙauyanci na ma kaɗan ne, ga wadda ta fi ni." Harara ta zuba masa da kai masa duka ya goce yana dariya. Khalifa ya girgiza kansa yana nufar ƙofar da za ta sada su da gidan na yayan nasu yana faɗin, "To ku dai tuna a ina kuke yanzu, ko kuma ku koma Najeriya ba a yanda kuka zo Burtaniya ba." Dukansu sun fahimci inda zancen nasa ya dosa, don haka duk suka yi ƙaramar dariya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Tunda suka shigo man kan kowa ya tsiyaye tas, suka koma sautin zuciya. Suna ji a ransu dole ne Anti Fara da take hura musu hanci ashe ta san abin da ta taka. A ɗan corridor ɗin kafin ka shiga ainihin falon, duk suka cire takalman su suka saka cikin durowa da ke a wajen, alama ba a buƙatar ganin su a waje. Sabbin slippers na zaman gida Khalifa ya ciro daga cikin durowa ɗin ya miƙa musu. Kowa cira yayi ya saka, sannan suka shigo ainihin falon da ya tsaru har ya gaji, sai ka rantse ma ba a amfani da shi tsabar yanda yake fes. Tozali da Hajiya Iya da ke hakimce zaune ta ƙara kyau ya mantar da su a ina suke da kuma sautin, tuni suka yadda bag suka nufe ta Da gudu cike da ihun farin ciki duk suka ɗane ta. Ita ma dai cike da farin cikin ta tarbe su, tana dariya da jin ƙaunar 'yan jikokin nata da kewarsu. Cikin ɓacin rai Fara ta fito daga wani lungun don jin hayaniya na neman halaka mata kunnuwa. Sanye take cikin wando dogo da riga da suka yi mata kyau ainun. Taku take cike da isa da ƙasaita, fuska a yatsine. Ta ja ta tsaya turus tana duban su, alamar bata ma san da zuwan su ba. Dan sosai mamakin ganin nasu ke bayyana mata kan fuska. Ƙuru-ƙuru gashi kuma babu damar magana saboda Hajiya Iya, sai dai wani kallon tsantsar takaici take ma Khalifa da shi ma kai tsaye ita ɗin yake duba. Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta janye idanunta daga kansa, ta maida kansu Minal da sai anzu nasu idanun suka ganta. Duk da sun san halinta na wulakanci, sai suka yi ƙoƙarin nuna murnar ganinta, suna gaishe ta cike da girmamawa, ko don darajar wanda ya ajiye ta a gidan. A yatsine ta amsa musu, ɓacin ranta na kasa ɓoyuwa. Ta kafe Zinira da ko kallon inda take bata ba balle ta gaishe ta da ido. Zinira da bata san tana yi ba, gaba ɗaya ma hankalinta na kan Hajiya Iya, bata san da zuwanta wajen ba. Lura da kallon da faran ke ma Zinira ɗin ne yasa Khalifa kiran sunanta. Ta jiyo fuskanta ɗauke da murmushin da take ma Hajiya Iya, ta dube sa ba tare da yayi magana ba ya nuna mata Fara. Da iya gaskiyarta ta ce, "Ah, ya Fara, ki yi haƙuri, ban san kin fito ba ne. Mun same ku lafiya, ya jikin Giranni?" Buhun bura uban nan kai yasa Fara ta ambata a zuciyarta tana kafe Zinira da wani shegen kallo, don babu abin da ta hango a zancenta sai tsantsar renin wayo a gare ta. Ba tare da ta amsa ma Zinira ɗin ba ta bar wajen cike da takunta na ƙasaita da izza, kai ka ce wata sarauniya ce. Babu gaba ɗayansu da kallo suka bi ta. Hajiya Iya ta girgiza kanta kawai tana mai nema mata shiryar Ubangiji a ranta. Yayin da su Jamal duk jikinsu ya sanyi, Zinira kam ko a jikinta, don ita ko a masu mugun hali ta ga waɗanda suka taka Fara suka shanye, me zai sa na Fara ya dame ta? A bazata dariya ta subuce ma Khalifa, ya kau da kansa gefe yana yi, don haka kawai ta bashi dariyar, ita da ke takaicin zamansa shi kaɗai ga wasu huɗun nan an kuma kwaso mata bayan Hajiya Iya. Sai dai kuma shi duk zatonsa ta san da zuwan nasu ne tun farko, amma a yanda ta yanzu kam ya tabbatar yayansu ya ɓallo ruwa yau. Hajiya Iya ce ta masa dakuwa, ya ɗauke kansa yana haɗiye dariyar ba don ya so ba. Ita ma mai da hankalinta ta sake yi ga su Bahijja da ke gaishe ta da tambayar lafiyarta, ita ma tana tambayar su mutanen gida da hanya. Sai da Khalifa ya ce, "Ashe ƙaryar gajiya kuke yi daman?" Ya Khalifa, ganin Giranni ya sa gajiyar mata gudu. Allah, Bahijja ta faɗa tana dariya. Murmushi ya da kallon Giranni da ke magana da Zinira, fuskar ta a washe, ita ma alama tana cikin farin ciki yau fiye da kullum. Sai ya ji daɗi a ransa, ko ba komai sa huta da mitarta na a mai da ita gida, ita ta gaji da zaman kurkuku. "Assalamu alaikum," suka yi tsinkayi muryar yayansu da ke ƙoƙarin shigowa a bazata. A take duk suka yi tsit da mai da dubansu ga ƙofar. Khalifa ya miƙe ya nufe sa, ganin sa ɗauke da ledoji a hannu. Su ma ɗin duk tsaye suka miƙe domin bashi girmamawa. Bashi girman shi. Ledojin ya miƙa ma Khalifan yana faɗin, "Thanks bestie," ba tare da su sun ji me ya faɗa ɗin ba, sai motsawar labbansa kawai suka hanga. Cikin haɗa baki suka ce, "Barka da dawowa yayanmu." Sai yanzu ne ya kalle su, fuskar sa da ɗan sakewa, amma ba murmushi yake ba. Ya zame rigar sanyin saman suit ɗinsa yana hanging ɗinta a hanger ɗin da ke gefensa. Sannan ya ƙaraso cikin falon. Gaba ɗayansu gani suka ya ƙara musu kyau da cikar haiba a idanu, kamar yadda Hajiya Iya da Yaya Khalifa suka ƙara musu. Sai da ya kai zaune ya harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya sannan ya magana, "Kun iso kenan?" Nan ma a tare suka ce, "Eh yayanmu." Ba tare da ya kalli kowannensu ba ya jinjina kansa yana masu nuni da su zauna. Babu musu suka zauna suna gaishe shi da tambayar jikin Giranni. Ta wartsake ai tun da gashi tana mana boran sai kun zo. Duk da ba cikin raha ya maganar ba, sai da suka yi 'yan ƙananan dariya suna gimtse bakuna. Banda Zinira da tun shigowarsa kan take a ƙasa.
Murmushin yanzu ma kawai ta yi. Giranni da ke hararsa ta ce, "Ai ni ba irin wasu bane da ba sa son mutane. Na saba ji na cikin hayaniya da kara ɗin 'yan jikokina, ina jin daɗi." Karan farko ya saki lallausan murmushi yana miƙewa da ɗan taɓa baki. Duban Khalifa da ya kai ledojin abincin kicin ya dawo ya "Bestie, ina zuwa." Ya faɗa yana nufar hanyar da Fara ta fito ɗazun. "A fito lafiya yayanmu," Khalifa ya faɗa yana wata shaƙaƙƙiyar dariyar tsokana ƙasa-ƙasa da kaiwa zaune. Hajiya Iya da ta fahimci me yake ma dariya ta ce, "Halan zargina ya zama gaskiya akan 'yar tutsun tasa. Tunda yanzu dai ba lokacin dawowarsa gida ba ne ba. Ai da alama ita ce ta yi kiransa a waya ko kuma ta kira mamma, ita kuma ta kira shi. Don a yanda ta nuna mamakin ganin su Jamal, na tabbata bai sanar mata zuwan nasu ba. Kin san wannan jikan naki shine daidai da su ai. Ya manna musu rashin yam ya noƙe da barin su su yi ta masifa." Khalifa ya bata amsar maganar ƙasa-ƙasa kamar wani munafiki yana ɗan dariyar ƙeta. Dariya Hajiya Iyan ta ita ma kaɗan ma ta gani. In dai ni ce Amina, ita Hindatu idan ta isa ta zo gidan mana ta same ni ja'ira kawai. Ni ma nan sai na saita su a layi da kyau ai kafin na bar wannan garin da ba daɗin zama ne da shi ba. Su dai su Zinira da ba sanin ina zancen ya dusa ba, sauraron su kawai suke yi. Ita babban burinta ma a zo a ba su masauki ta kwanta don kanta ciwo yake mata. Shi ko Khalifa dariyarsa ya ci gaba da sha don show ɗin na Granny na birge sa sosai. A zaman nan nata take ƙara cusa ma yayansu son 'yan uwansa a ransa da sanin muhimmancin su da girman zumunci. Shi ko da alama yana haddace karatunta tsaf kuma yana aiki da shi. Don rana ɗaya babu zato ya sanar masa ya kira cikin su Hanif akan tahowarsu Minan nan ɗin. Ba shi ba, hatta Granny ta yi mamaki don duk tsogumin da take masa na son zuwan su Zinira ɗin, ba ta zaton zai saka su zo ɗin ba. Ai kau ranar ya sha addu'a a wajenta da albarka. To yanzu dai ga su sun zo, shi dai ya san akwai ƙura akan wannan zuwan nasu gidan, musamman da ya kasance uwar gida Gimbiya Fara bata san da maganar zuwan ba, amma bara su zuba ido su ga yanda wasan zai kasance dai, tunda shi ma yayan nasu ba kan wallasa ba ne. Tunda ya turo ƙofar tsararren bedroom ɗin ya shigo da shishshekar kukanta ya fara cin karo cikin kunnuwansa. Ba tare da damuwa da rashin amsa sallamar ba ya ƙaraso cikin ɗakin yana kallon ta. Zama ya a kujerar da ke ɗakin tamkar bai damu da kukan nata ba. A daƙile ce, "Kin sa an taso ni daga ofis, gani to me ke faruwa?" A fusace ya Fara da ke a kwance tana kukan ta tashi, duk da tun farko ta san da shigowar ta sama. Hawayenta ta share tana kallon sa, sai dai yanda ya tsantsare ta da idanunsa da ke rikita ta yasa ta janye nata don ta samu damar faɗan abin da ke a bakinta. "Babu abin da ma bai faru ba, ni wallahi ba zan iya ba. Ta yaya wannan gidan zai ɗauki wannan gayyar don Allah? Hidimar nawa za su yi ta kuɗaɗe tun daga kan abinci zuwa ruwa da wasu wahalhalunsu. Kawai sai dai mu ga yara ba tare da an sanar mana ba, daga ni har kai. Ita ba ta tunanin zamanta ma a takure muke bare ta sa an ƙaro mana wannan yaran, har da mara kunyar yarinyar nan da ta kusa min sanadiyyar karayar ƙugu. To an faɗa musu rayuwar Najeriya da babu tsari da tsanan iri ɗaya ce. Na da tanan iri ɗaya ce. Na san duk Khalifa ne munafikin nan, don da shi za ta haɗa baki." "Ya isa haka malama, malama," ya faɗa a kausashe cike da natsuwarsa, don in ma baka sani ba sai ka ce ba shi ne ya yi maganar ba. Babu shiri Fara ta baya don firgita tana kallon sa don ya fito mata da zakinsa. Ya tsatsare ta da birkitattun idanunsa yana nuna ta da ɗan yatsa. "Fara, Fara, why? Daga yau, daga yanzu bakinki ya ƙara kuskure a kan Giranni sai na zubar miki da haƙora a wannan gidan. Da kike cewa ta takura miki, me zai hana ba za ki tafi inda za ki shaƙata ɗin ba ke? Ki kiyaye Fara, ina ɗaga miki ƙafa ne kawai, Saboda ra'ayina ba don kai ƙara ba da kike yi wajen mahaifiyata ba. Yara kuma ni ne na kawo su. Idan kin isa, don Allah ki mai da su Najeriya yau ɗin nan, stupid kawai. Ya ƙare maganar yana karkaɗa mata yatsansa alamar gargaɗi na ƙarshe, ya miƙe shiga toilet. Da wani banzan kallo ta bisa, ji take yi tamkar ƙirjinta zai buɗe don tsananin zafin da take ji na cika mata gida da aka yi. Ta tsani takura a rayuwarta, dama mama ta faɗa. Zuwan Khalifa tamkar buɗe hanyar ɓamɓarowar danginsa ne gare sa, don sun sami ƙofar da suka kasa samu tuni. To ita kam sai dai a yi duk ma abin da za a yi, waɗannan yaran ba za su zauna a gidan nan ba. Kai ita ma makirar tsohuwar mai ƙulla komai sai ta tafi. Fitowarsa ta katse tunaninta, ta sa hannu ta share hawayenta. Tana duban sa, duk da kallon fuskar tasa kawai tsoro take bata ma. Za ta yi magana ya katse ta, don ya santa da shegen naci da mita akan abu. Ki kwaso duk kayanki na ɗakin can, tunda ba amfani kike da shi ba, su zauna. Jamal ya zauna wajen Khalifa. A zabure ta miƙe tsaye tana duban sa, hawaye na rike-riken sako mata. Haba ya Abdulmutallib, ɗakin nawa zan ba su? Zama ɗakin kike yi ne? To amma don Allah, ko dai bana zama a ciki, ai dai sunansa ɗakina. Su je ɗakin Granny su zauna mana. Wani banzan kallo ya mata, idanunsa na sake canza kala. Wallahi Fara, idan kika ce zaki bani ciwon kai akan wani zuwan yaran nan ko, tabbas zan baki ciwon zuciya ne kuma. Gara ma tun muna mu biyu, ki je ki kwaso abin da yake naki a can ki ba su ɗakin. Idan kuma kanki zaki sha idan kuma kin ki, zaki sha mamaki da don ina nan Abdulmutallab din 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 da kika sani. Yana gama faɗa ya fice abinsa. Khalifa kawai ya samu a falon. Granny ta ja su Zinira zuwa ɗakinta. Jamal kuma Khalifa ya kai sa nasa ɗakin. Duk ƙoƙarin ɓoye fushinsa da yake, sai da Khalifa ya gane har cikin ransa bai ji daɗi ba. Shi yasa ya so yayan nasu ya haƙura da batun zuwan yaran tunda ba dole ba ne. Don ya san Fara ba za ta so su zo ɗin ba, tunda shi ma a yaya yake zaune gidan ma. Ita kanta Granny ɗan hali Fara ke nuna mata duk da tsufanta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.